له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ta'ala da ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci domin gabatar da karatun Alƙur'ani girma. A karatun da gabata mun tsaya ƙarshen aya ta 40 daidai a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Rahman. Yau za mu tashi farkon aya ta 41. Muna fatan Allah ya zame mana jagora, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta komin dacinta, ya nuna mana kuskure, ya ba mu ikon gyarawa. Akramakallah, za a tashi yu'raful mujrimuna bisimahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون. يطوفون بينها وبين حميم آن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah Ta'ala ya ce yu'raful mujrimuna bisimahum. Ana gane al-mujrimuna, manyan masu laifi, bisimahum, da alamominsu. Fa yu'khadhu, sai a kama su, bin nawasi, da gashin da yake goshinsu, wal aqdam, sannan kuma a kama su da ƙafafuwansu a ɗaure. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban? Da wane ni'imomi ne daga cikin ni'imomin da Ubangijinku ya muku, ku mutane da aljannu, kuke karyatawa? Hadhihi jahannam, Allah ya ce wannan ita ce wutar jahannama, allati yukazzibu biha almujrimuna, wanda manyan masu laifi suke karyatawa. Yatufuna bainaha, suna kai kawo, bainaha, tsakankanin ita wutar jahannama, wa baina hamimin, da kuma ruwan zafi, anin, mai tsananin zafi, inji Allah. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban? Da wace ni'imomi ne cikin ni'imomin da Allah ya muku kuke karyatawa, inji Allah Ta'ala. Faɗin Allah Ta'ala cewa yu'raful mujrimuna bisimahum, ana gane almujrimuna, manyan masu laifi. Almudhnib, wanda ya laifi. Amma idan aka ce mujrim, a cikin masu laifin wanda yake aikata kaba'ira ko kuma yake aikata almuhlikat, manyan laifukan da kowane ɗaya na iya kai mutum wuta. Shi yasa ma inda za ka gano girman laifinsu, sai Allah Ta'ala ce hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha almujrimun. Su ba sun yarda akwai ta ba ne suna sabawa Allah, a ba su ma yarda akwai ta ba. Akwai da kuma sun yarda akwai wutar, amma suna yin aikin da zai kai su wuta, ba mamaki saboda son zuciya ko kuma rinjaya ta shedan. Allah kare mu daga sharrin shedan da kuma sharrin kawunan mu. Faɗin Allah Ta'ala cewa almujrimun, masu manyan laifi. Laifuka, akwai laifin da idan mutum yayi, zunubai ne, duk da cewa ba karamta su zaka duba ba, girma wanda ka saba ma zaka duba. Wa'annan sallah da azumi da sauran ayyukan da'a suna kankare wannan. Kafin ma mutum ya tuba, Allah Ta'ala yake kankare su. Allah Ta'ala ya ce aqimis salata tarafayn nahar wa zulafan min al-layl innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Allah Ta'ala ya ce ka tsayar da sallah sashenin yini da kuma wani ɓangare na dare, innal hasanati yuzhibna sayyi'at, lalle kyawawan ayyuka suna tafiyar da mummuna. Malamai suka ce as-sayyi'at ana nufin ƙananan zunubai. Me ke tabbatar da haka? Faɗin Allah Ta'ala da ya fassara as-sayyi'at da cewa ƙananan zunubai ne, sai ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, sai ce nukaffir ankum sayyi'atikum. Idan kun nisanci manyan zunubai da aka hana ku, Allah ya ce ƙanana sai mu kankare. Kafin ma mutum ya tuba, ƙananan sai Allah Ta'ala ya kankare, saboda mi? Tausayi da rahama ta Ubangiji. Akwai wanda kuma idan mutum ya yi, yana da buƙatar ayyuka na alheri, Yana da buƙatar tuba, tuban da ya haɗa sharuɗa guda huɗu. Tuba na farko, sharaɗi na farko shine ka tuba dan Allah ba dan kowa ba, domin Allah ne ya ce wa tubu ila Allah jami'an. Sharaɗi na biyu shine mutum ya bar laifin kai tsaye, ba mutum ya ce sai lokaci kaza ba, in na kai shekara kaza zan bari, ko in na samu abu kaza zan bari, ko ina neman wani abu in na same shi zan bari. Baka da tabbacin cewa lokaci ya kusa na mutuwa ko kuma bai kusa ba. Shine al-iqla' anil ma'siyah. Na uku a cikin wannan sharuɗa shine kai tsaye mutum ya yi wa Allah alƙawari tsakanin shi da Allah cewa wannan laifin ba zai ƙara komawa. Wannan tsakanin shi ne da Allah ya wannan alƙawari. Kuma duk lokacin da zai tunkari wannan laifin sai ya tuna girman alƙawarin da ya tsakanin shi da Ubangiji. Sharaɗi na huɗu shine annadamu ala ma fat. Mutum ya yi nadama akan abin da ya riga ya wuce na laifi. Amma duk lokacin da mutum ya yi laifi sai yanzu ya zama baya yi, amma idan aka tado masu irin wannan laifin da suka yi a da, sai ya rinka zana kanshi a ciki, kuma yana nuna yayi wata bajinta ko yayi wani ƙoƙari, to wannan tuban shi da sauran. Domin Annabi ce annadamu tauba, nadama ita ce tuba. Duk tuban da ba nadama a cikin shi to ba tuba ba ne. Kamar yadda Annabi ya ce alhajju Arafa, Arafa ita ce hajji. Duk ayyuka da zaka yi, Muzdalifa, Mina, ina, duk abin da zaka yi, in dai baka tsaya a Arafa ba, to wannan sai ba ka dawo ka sake. To haka ita ma duk wani tuba da mutum zai yi, in dai bai yi nadama ba, to bai tuba ba. Annadamu tauba. Sannan idan yana da alaka da haƙƙin wani, to kuma shine dole sai ka nemi ko dai ka maida ma mutumin haƙƙin shi, ko ka nemi warware tsakanin kai da shi in akwai halin haka. Idan mutumin ko babu halin haka, ka rinka yin ayyukan alheri da zummar Allah ta'ala ya kai ma wancan. Misali, mutum ne tsoho, me yake suna, ya zama to mai yanka aljihu, ya yi yankin aljihun mutane a nan, shi kuɗin ma yake duba, bai san waye yanka ba. Ya tafi kauye kaza, ya tafi kasuwa kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, sai ya ji wa'azi sai ya daina. Wanda ma yi makin yana iya tuna wasu, wasu kuma baya iya tunawa. Ba mamaki ya tuna wani mutum wanda ya zo ya sayar da shanun shi, ya yanke aljihun shi, amma bai ƙara ganin shi ba, saboda yawan kuɗin yake tunawa, shi yasa yake tuna wannan kuɗin. Amma ina mutumin yake? Bai san shi ba, bai ƙara ganin shi ba. Sai ya ta ƙoƙarin ya zai ya gane wannan mutum. In bai same shi ba, ya yawaita yin ayyukan alheri da zummar Allah ta'ala ya kai ma wancan lada, ko kuma ya san nawa ne ya ɗauka, adadin wannan kuɗin, yanzu in ya same shi ya yi saraka da niyyar Allah ya kai ma wancan lada. To a nan almujrimuna da ake magana akai su ne waɗanda suka hau kashi na uku ko mataki na uku na laifi, su ne alkaba'ir. Kabira kuma ita ce duk laifin da Allah ya yi alkawarin azaba ga mai ita, ko ya la'anci mai ita, ko Allah ya ce ya yi fushi da mai ita, ko Allah ya tanadi wuta ga duk mai yin ta. Wannan su ya kira suna kaba'ir, manyan laifuka. Shi yasa Annabi ya zana wasu manyan laifuka guda bakwai, ba su kaɗai ba ne, amma wa'annan kai tsaye idan mutum ya dage akan su ta zashi. Annabi ya ce ijtanibu sab'a al-mubiqat, ku nisanci manya-manyan laifuka guda bakwai. Sahabbai suka ce su wane ne wannan? Sai Annabi ya ce ashirku billah, haɗa Allah da wani. Duk abin da yake haƙƙin Allah ne, kar ka yi wa kowa sai Allah, saboda bauta haƙƙin Allah ne, wanda ya bauta ba bai halitta ba, to ba a bauta mishi. Bauta haƙƙin waye? Mahalicci. Duk wanda ya halitta to ya kamata a bauta mishi. To wani na iya cewa na ba wani kaza ya ji daɗi, na taimaka mishi. Shi ka taimaka ma, shi ka faranta ma da rai, amma ka yi ne don Allah, mai biyan ka shine Allah, ba wannan ba. Shi yasa duk wanda aka ma alheri wajibi ne ya godiya. In bai yi ba, kai kar ka damu, dama ka yi ne don Allah. Allah ya zana bayin Allah na gari a gobe kiyama, ya ce wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, sai ta miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum liwajhi Allah. Saboda mi? La nuridu minkum jaza'an wala shukura. Shi wajibi ne ya godiya, amma kai ayi godiyan ko ka ayi godiya ɗaya ne, me yi wanda kai dan shi shine Allah kuma ya gani. Ina fata fahimta. To shi ne a nan Allah ta'ala ce yu'raful mujrimuna bisimahum, ana gane manyan masu laifuka a hilin kiyama bisimahum, da alamominsu. To menene alamominsu? Allah ta'ala ya ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, ranar da wasu fuskoki za su yi haske, wasu kuma za su yi duhu. Ana gane almujrimuna da baƙaƙen fuskoki. Ce fa amma taswaddat wujuhuhum, sai ce min akafartum ba'da imanikum, Yanzu kun kafircewa Allah ne bayan da ku riga kun imani. Fazuqul azaba bima kuntum takfurun. Ku ɗanɗani azaba sanadiyar kafircin da kuke yi. Wannan ba ana nufin sai kafirai kaɗai ba, duk wanda yake yayi aiki irin na kafirai hakan ya kai shi wuta, to zai tashi da bakar fuska a hilin kiyama. Amma waɗanda kuma suka tashi mutanen kirki, su ma suna da nasu alamomin, duk da ana magana almujrimuna. Amma waccan aya Allah ta'ala ya bayani akan cewa yawma tabyaddu wujuhun, sai ce wa taswaddu wujuh, ranar da wasu huskokin za su yi baki kirin, wasu kuma su yi haske. Su wane ne za su yi haske? Huskokin masu imani ne. Kuma ba huska kaɗai ba ce a hilin kiyama, a'a, hatta da duk inda kake wankewa in za ka yi arwalla yana ɗauke da haske a hilin kiyama. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ummati yub'asuna yawmal qiyama burran muhajjalina min athari wudu. Al'umma ta za a tashe su a gobe kiyama suna da fararen fuska, suna da fararen gaɓoɓi, min athari wudu, daga alamomi na arwalla. Hannunka da kake wankewa zuwa gwiwa hannu, fuskarka da kake wankewa, ƙawonka da kake wankewa, shafakan da kake yi, shi zai yi haske kuma shi ne hutularka a hilin kiyama. Domin in aka zo kiyama an haɗa rana da wata amma ba haske, shi yasa ɗan adam hankalin shi zai tashi. Allah ya ce wa jumi'a ash-shamsu wal qamaru yaqulu lil insani yawma idhin ayna al mafar, ina wurin gudu? Kalla la wazar, ba wurin fakewa, ila rabbika yawma idhin al mustaqar. To in aka zo hilin kiyama mumunai zaka gane su. Allah ya ce yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim bushrakum al yawm. Ranar da zaka ga mumunai maza da mumunai mata, yas'a nuruhum, hasken su yana tafiya, baina aydihim, a gaban su da kuma damarsu, sai mala'iku su ce da su bushrakumul yawma jannat, albishirin ku yau, a yau gidan kiyama muna muku albishir da gidajen aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wanda koramu ke gudana ƙarƙashin su, khalidina fiha, in kun shiga dawwama za a yi, ba a shiga a huto ba ne. Wuta ce dan adam zai kaso ya huto, amma aljanna in an shiga ba a hutowa. In dai aiki kai kai ka aljanna, to in an shiga ba magana wuta. Wuta Allah ta'ala ya tsare ya kare. Akwai mutanen da suke musulmai ne, suna da imanin su, amma zunubansu ya fi ladan su yawa, za su shiga wuta, za su yi kaso iya adadin kwanaki ko iya adadin watanni ko iya adadin shekarun da Allah ya kaddara, da ƙarshe dai za su fito su shiga aljanna. Amma aljanna in mutum ya shiga to khalidina fiha ne, an dawo kenan, ba magana fita. Shi yasa da Annabi yake buga mana misalan daɗi na duniya da daɗi na lahira, yake nuna mana cewa ba komai ba ne duk wahalar da ka sha in dai ka bi Allah, to wahala ce ta wucin gadi, kuma manta zaka da ita in dai ka bi Allah. Kuma wallahi duk daɗin da bawa zai ji a nan gidan duniya in dai akan sabon Allah yake, to ba sai an je kiyama ba. Yau muna Laraba, tambayi wanda ya ji daɗi a rana Asabar, in abinci ne ci, in ma menene, ku tambaye shi yanzu yana jin daɗin shi bai sai gaya ba. To ba sai an je kiyama ba, tun a nan duniya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan aka zo a gobe kiyama za a zo bi an ami ahli duniya min ahli nar, wanda ya fi kowa jin daɗi, wanda ya fi kowa zama cikin ni'ima a nan duniya, amma cikin 'yan wuta. Duk abin da ake kira da suna jin daɗi yana da shi. In mulki ne nashi ya fi na kowa, in lafiya ce tashi tafi ko ta kowa, in dukiya ce tashi tafi ta kowa, duk abin da za a kira, in yawan 'ya'ya ne, almalu wal banuna zinatul hayatid duniya, 'ya'yan yana da su, ga lafiya, ga komai, amma kash, ya rasa komai, shine ya rasa imani. Ya samu komai na duniya amma ya rasa komai da ake zama wani abu a wurin Allah, shine imani. Annabi ce za a zo da shi a gobe kiyama, fayyughmasu fi nari jahannam ghamsa, za a tsoma shi a wutar jahannama tsomawa, sai a fitar da shi gefe. Sai Allah ta'ala ya tambaye shi, hal marra bika na'imun qat, ko ka taba jin wani daɗi ko da so ɗaya ne? Zai rantse da Allah da ya halicci sammai da ƙasai cewa bai taɓa jin daɗi ba a duniya, kuma wallahi da gaske yake a lokacin abin da yake faɗi kenan.
Wannan tsomawa da aka mishi kuma ba yana cikin wutan ba ne fa ake mai tambaya, sai da aka huddo shi waje ake tambaye shi: hal marra bika na'imun qat? Shin wani jin daɗi ya taɓa samun ka? Ka taɓa jin daɗi? Zai rantse da Ubangiji cewa ma marra bi na'imun qat, ban taɓa jin daɗi ba a rayuwata. Sannan zai a zo da ashaddun nasi bu'san min ahli dunya min ahli janna, wanda ya fi kowa shan wahala a duniya amma cikin 'yan aljanna. Duk abin da ake kira da suna wahala, in rashin lafiya ne, to sai an yi cigiya a samu irin tashi. In talauci ne, in ana neman su wane ne ba su da shi, a gaba gaba yake. Damuwa menene, duk abin da ake kira suna kalmar bu'us, damuwa, matsala, ya fi kowa, amma kuma Allah ya bashi komi, shine imani. Ya je kiyama da ladan da ya fi kurakuran shi yawa. Allah ya shigar da shi aljanna. To shi kuma a cikin aljanna za a mai tambayar muhallu shahid, waccan magana da nake so tabbatar. Shi ba tsoma shi za a yi a hudo shi ba, a za a tsoma shi ne a ciki ake tambaye shi, domin aljanna in an shiga ba wuta. Za a tsoma shi ne sai a tambaye shi: hal marra bika bu'sun qat? Ka taɓa shan wahala a rayuwarka? A rayuwa ka san wani abu da ake kira da suna wahala? Shi ma tsakanin shi da Allah zai rantse cewa ma marra bi bu'sun qat, ban taɓa shan wahala ba. Duk wahalar da ake ganin cewa rayuwar suwa ne sai dai a hankali, kaza da kaza, wannan duk ya riga ya manta, saboda me? Ya riga ya samu gidan aljanna. Shi yasa Allah ta'ala ya ce: fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi. Kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, kada mai ruɗi ya ruɗe ku, shine Iblis. Ya zo ya nuna ma abu kaza kin nan kowa shine yake yi. Kalmar kowa shine yake, in dai ba Allah ya ce ai ka kai. Kabarinka daban, nasu daban. In ka tsaya a kaza, yaushe za ka samu matsayi kaza, ko yaushe za ka tara kaza? Mai badawa shine Allah, mai kai mutum wannan matsayin shine Allah. Nawa ne neman matsayi zai kai mutum ya je ya tsafi, a kashe yaro, abun ne dabba da rai, a yi kaza, wai mulki ake nema ko jagoranci? Duk wannan abun in ma aka baka ga baki ɗaya, ɗan kaɗan ne aka baka, na garinku ne ko na ƙasarka ko na jiharka ko na abu, amma dai ga baki ɗaya ba za a baka na duniya ba. Kai, ko an baka na duniya ga baki ɗayanta, kwana nawa ne za ka? Shi yasa Allah ta'ala ya ce: qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair. Allah, kai ne mamallakin mulki, kai ke ba da mulki ga wanda kaga dama, ka ƙwace a wanda kaga dama, ka ɗaukaka wanda kaga dama, ka ƙasƙantar da wanda kaga dama. Alheri ga baki ɗaya a hannunka yake. Wanda Allah ya ce yayi zai yi, ko da ba taimakon kowa. Wanda kuma Allah ya ce ba zai yi ba, ba zai yi ba, ko da kowa ya kama mishi. Abin da ya kamata a matsayinka na musulmi, in alheri ya zo, ka yi wa Allah godiya, sai ya ƙara ma. Abin da yake tabbatar da ni'ima ko alheri, ka danganta ta cewa daga wurin Allah ne, sannan kuma ka sa ta a wurin da Allah yake so. Ko ma menene, sai Allah ya wa abin albarka. To shine ana Allah ta'ala ya ce: yu'raful mujrimuna bisimahum wa yu'khadhu bin nawasi wal aqdam. Ana an bai mutum biyu, an ga al mujrimuna a wancan ayoyin da muka an ga mummunai yau mu'minati, sai ce mi yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim bushrakum al yawm jannatun tajri min tahtiha al anhar khalidina fiha. Kafirai ɓangare guda ɗaya kuma su ne munafikai, su ma ya ma alamomin ana su. Allah ya yaqulu al munafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu zuruna babu batinuhu wa min qibal alam qalu walakinakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharratkum al-amani hatta jaa amrullah wa gharrakum billahi al-gharur falyawma la yu'khadhu minkum fidyatun wala min alladhina kafaru. Ina za a ma'awakumun nar. Allah kiyaye. Allah ce yau da za ka ga munafikai matansu da masansu sun dawo cewa kuna ku kalle mu, naktabis min nurikum, ai ga hasken ku nan mun shaho muna tafiya. Kuma ana cewa wai sai wanda bai Allah daga gaske mu mun tsaya, mun ma ga mu a ciki. Matsalar ita ce, wanda ake cewa munafiki shine wanda bai yarda da Allah a zuciyar shi ba, amma saboda musulmai suna da yawa shi ma ya shiga. A zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a Makka babu munafiki, saboda mi? Mai imanin ma ƙoƙari yake ɓoye, saboda musulunci yana da rauni. Amma da aka zo Madina, daular musulunci ta kafu, kafirai suka ga ba sa iya hoto na hoto da musulunci, sai wasu suka shiga cikin musulunci dan su karya. Amma abin da suka manta, addini na Allah ne. Shukar da Allah ke ba ruwa ba ta bushe, sai dai ta yi girma kuma ta yi yaɗa. To addini na Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah zawali al-arda fara'aitu mashariqaha wa magharibaha wa inna mulka ummati sayablughu ma zuwiya li minha. Allah ta'ala ya tattara mun ƙasa ga baki ɗayanta, sai da na ga gabacinta da yammacinta. Kuma Allah ya yi mini alƙawarin mulkin al'ummata sai ya kai duk inda aka nuna mana. Shi yasa dukiya ba za ta tashi face ba wani wuri inda rana za ta haska, ko a gabas ko a yamma ko a kudu ko a arewa, sai ka samu musulmi a wuri yana bautar Ubangiji. Alƙawarin Allah ne. To wa'annan su munafikai a duniya suna tare da mutane, ba mamaki ma wani ba sallah ta dame shi ba, dan kar a ce baya sallah ne. To shi ma aka zo a kiyama a karo na fari zai gansu musulmai suna gaba, su suna bin bayan su. Wasu malamai suka ce unzuruna naqtabis min nurikum, ku jira mu mu dan taba hasken ku, ai tare muke sallah, ya aka yi yanzu ba ku hasken mu baya kawo? Wasu malamai suka ce unzuruna naqtabis min nurikum, ku duba mu ma ga muna a cikin hasken ku. Ana cikin tafiya, Allah ya ce faduriba bainahum bisur, sai a sanya wata katanga ta musamman tsakanin mumunai da kuma munafikai. Lahu babun, tana da ƙofa, batinuhu fihi rahma, a ciki bi ma'ana inda mumunai suke rahama ce, wa zahiruhu, amma bayan shi, min qibali azab, inda su munafikai suke azaba ce. Yunadunahum, sai munafikai su ce mumunai, alam nakum ma'akum, a duniya ba tare da ku muke ba? Qalu, sai su bala, haka ne, walakinnakum fatantum anfusakum, kun fitini kawunan ku, bi ma'ana duniya ta ruɗe ku, ba ku yi dan Allah ba. Mu kuma mun yi sallah ne dan Allah biya mu, mun yi azumi ne dan Allah biya mu, mun yi kaza ne dan Allah biya mu, amma ku ba dan Allah ku ba, fitina ce. Kuma har ya zaman to wa tarabbastu, kuna jira ku ga wani bala'i zai same ku, ku ga ba abin da ya same ku. Wartabtum, kuma kuna da shakku game da al'amarin Allah, mu kuma babu da shakku. Wa garratkum alhayatud dunya, rayuwa ta duniya ta ruɗe ku. Wa garrakum billahi garur, mai rudi ya ruɗe ku shine Iblis. A wannan lokaci suna wannan maganganun, mumune suna ci gaba da tafiya da hasken su. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana asbigul wudu'a, in za ku yi arwalla ku cika arwalla ku. Kuskure ne in ka zo yi wa arwalla ya tsaya nan bakin gwiwa hannu, a'a, gwiwa hannu tana shiga ciki, har da ita ake wankewa. Ina ba fahimta. Sannan akwai kuskure na biyu da mutane suke yi. Hukunci guda biyu ne: wanke hannu so uku, ko so ɗaya ko so biyu a karo na fari kafin ka kurkure baki ka shaƙa ruwa, sunna ce. Amma wanke shi bayan ka riga ka wanke fuska, daga farko nan ne har zuwa nan ake yi. Akwai wanda sai ga ai ya riga ya wanke nan, yanzu daga nan ne zuwa nan zai ɗauka. Kuskure ne. Wancan da kai hukunci shi daban, wannan shi kuma hukunci shi daban. Ina ba zan fahimta. Shi yasa Annabi ya ce asbigul wudu'a. Sannan ita arwalla daga cikin falalata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yuhafiz ala alwudu'i illa mu'min, ba mai kiyaye arwalla sai mu'min. Ko da ba sallah zaka yi, kai ƙoƙarin ka zama kana cikin arwalla. Daga cikin fa'idodinta, idan da za ka zauna a wani wuri ka tashi an kira sallah, lokacin da ka yi arwallan nan, dukkanin kuskuren da fuskarka ta gani ko idonka ko na abu gabanka baki ɗaya, ruwan arwallan nan ya zubar da wannan zunubi na fuskarka baki ɗaya. Haka shi ma hannu, haka su ma ƙwahuwa. To da Allah ya nuna ma amfanin matsayin sallah, to alƙanta da ita ake haskaka hilin kiyama. Idan aka zo shiga, aka zo hisabi, to farko abin da za a yi hisabi da shi shine sallah. Haka awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah salah. Farko abin da za a fara yi wa bawa hisabi a gobe kiyama, ake nufi da al-abd, Abdul muslim, bawa musulmi, sallah. Annabi Ce in sallah ta yi kyau, bawa ya tsira, ya rabauta. Idan sallah ba ta yi kyau, Annabi ya ce faqad khaba wa khasira, ya tabe, yayi asara. Domin in sallah ba ta yi kyau ba, kyan azumin ka ba za a kalle shi. Idan sallah ba ta yi kyau ba, azumin sallai mai suna hajjinka ba za a kalla ba, zakarka ba za a kalla ba, kaza da kaza. Sai sallah ta fara da ita ake yi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa al'umma da suka ce musulunta ake suka ce ai su aka sulhu, suka ce sun musulunta. Sai Annabi ya ce ga ka'ida: al'ahdu allazi bainana wa bainahum as-salah. Alƙawari da ke tsakaninmu da duk wanda ya ce ya musulunta shine sallah. Faman tarakaha, duk wanda ya bar sallah, faqad kafara, tabbata ya kafirta. Haka Annabi ya ce. Shi yasa wanda baya sallah ba a aura mishi. In aka zo cin abinci sai a zuba mishi a aset, sauran jama'a su ci tare jama'a. Haka Annabi ya ce, la yakul ta'amaka illa mu'min. Wanda baya sallah babu wannan. Bayan an yi mai nasiha, an ja kunnen shi, an yi komi da komi, ya nuna a kai ni musulman ne non practical. To tunda ba practical ba ne, mu practical ne kenan, kai sai ka koma gehe. A musulunci ba wani abu da ake kira suna non practical. Aiki shine musulunci. Duk wani abu da mutum zai ce ya ce baya sallah, a ba musulmi ba ne. Akwai mutumin da ya ce wa Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, zan musulunta, amma ni a ƙarshen shekara in hudda kuɗi na in ba mutane ba zan yi ba. Annabi ya ce ba mutane ba zan yi ba. Annabi ya ce ba mu talaka musulunta. Annabi ya san ba zakka ba da take wajibi duk shekara, har sadaka ma ta indiya musulunta, domin imani karuwa yake. Ya ce ba zai azumi ba, mutane ci ban ci da rana ba zan iya ba. Annabi ce ba matsala, ka musulunta. Ya ce ba zai je aiki hajji ba. Annabi ya ce ba matsala, ka musulunta. Da ƙarshe ce ya Rasulullah, ni kuna musulunta ba zai sallah ba. Annabi ya ce a'a, la khaira fi dini la salata fi. Babu alheri a cikin addini da babu sallah ciki. In musulmi ne yana sallah, amma baya sallah ba musulmi ne. A ya ce shi ma musulmi ne, jikan ladan ne, jikan ladan, amma ba musulmi ne tunda baya sallah. In yana so ba za a musu sallah ba, kuma bai halatta abin shi a makwantar musulmi ba. To ya za a yi da shi? Allah ya ce wa laqad karramna bani adam, mun girmama dan adam ko da ba musulmi ba ne. Haramun ne a bar gawar shi karnuka su, sai ya yi zuwa daji can nesa a samu jikin wani ce a tona rami mai tsawo, ba sallah ba wanka ba komai, a tona rami a binne shi. Domin dan adam yana da wani mutunci ko da addini musulunci ko da musulmi ne, amma me ya hana kuma a kai shi makwantar musulmai bai samu wannan darajar ba? In an kai shi can, duk wanda aka zo aka binne za a yi addu'a za ta shafi kowa. To shi kuma bai kamata ta shafi shi domin bai yarda da sallah ba, barantana aka kai shi makwantar musulmi. Ina ba za mu fahimta. Wannan ita ce ka'ida addinin musulunci. Shine Allah ta'ala ya ce yu'raful mujrimuna bisimahum, ana gane manyan masu laifi da alamomin su. Wannan alamomi ne na tun kafin a yi hisabi. Idan aka zo hisabi nan ma ana ganowa. Akwai wanda za a zo, ina suwa ne, ina suwa, ina suwa ne, ko kuma gefe. Sun koma gefe, sai a kawo musu mimbari haske da mimbari na zinariya, suna zaune suna kallon ana ma wasu hisabi, su wa musu hisabi. Kuma matsayinsa a wurin Allah. Ina suwa ne, ina suwa ne, ina suwa ne, a ce ba su da abin da za a aura musu, a yi wuta da su kai tsaye. Akwai waɗanda za su yi aljanna bi gairi hisab, ba tare da hisabi ko awo ba a yi su. Akwai wanda za su shiga wuta ba su zo da abin da za a auna ba, shi yasa za a yi su wuta kawai. Akwai wanda za a zo a auna, ana aunawa, in mutumin kirki ne aka bashi ya karanta, sai ya tara jama'a yana cewa ha'u muqra'u kitabiya, ko amsa ku karanta, wannan alama ce ta cewa mai dan aljanna. Akwai wanda shi kuma za a zo yana karantawa, mali hazal kitab, wani irin littafi ne wannan, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa asa, da ƙanana da manyan laifi ba abin da ya bari sai da ya rubuce. Allah ya ce yana faɗin wannan magana ne saboda wa wajadu ma amilu hadira, sun riski abin da suka aikata a halarce a cikin littafin. Wala yazlimu rabbuka ahada. To wannan shine zaka ji yana cewa Allah ya ce wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya, dama ba ban littafin, wa lam adri ma hisabiya, ban san menene hisabi na ba, ban san ya za a yi ba. A'a, ya sani.
Tun daga shi na ta ya laita hakanatul qadiya, da ma a ce mutuwa ce kai tsaye, mun zo kiyama ma ba a bata shi. Ma agna anni maliya, halaka anni sultaniya. Wancan da aka bashi yake ce ha'u muqra'u kitabiya, alama ce ta cewa mutumin kirki ne. Wannan da yake cewa da ma ba bani ba, alama ce ta cewa mutumin banza ne. Sannan akwai wata alama ta gaba, shi kuma akwai wanda bayan shi ta ga hannun shi za a huda cikin Amerika mishi. Wa amma man utiya kitabahu wara'a zahri, sai Allah ke fa sawfa yaɗu thubura, ina za shi? Wa yasla sa'ira, innahu kana fi ahlihi masrura, innahu zanna allan bala inna rabbahu kana bihi basira. Wannan alamomi ne na in aka zo hilin kiyama na hisabi. To shine nan Allah ta'ala ya ce yu'raful mujrimuna bisimahum, ana gane manyan masu laifi da alamomin su. Fa yu'khazu bin nawasi, sai a kama su. Nawasi jam'i ne na nasiya, shine gashin da yake goshin mutum, makwarkwadan mutum, a kama kuma a kama kafar shi, a ja a gama a ɗaure. Akwai wanda wannan ne kaɗai za a ɗaure, akwai wanda kuma bayan an ɗaure wannan ma sai an haɗa da sarƙa zira'i 70 a ɗaure shi. Khuzuhu fagullu summa jahima sallu summa fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluku. Me laifin shi? Innahu kana la yu'minu billahi azim. To shi yasa idan aka zo ƴan wuta suka shiga wuta, ƴan aljanna za su tambaye su, a wane ya haka, su wane ya haka, ma salakakum fi saqar, me kai ku wuta? Qalu, sai ce lam naku minal musallina, ba mu kasance cikin masu yin sallah ba. Kafin su zana duk wani laifi, sun san babban abin da ya kawo su wuta shine ne rishin sallah. Yasa Nabi ya ce muru auladakum bis salati li sab'i, ku umarci 'ya'yanku da yin sallah lokacin da suke 'yan shekara 7, 7, 8, jan kunne, fada da sauransu. In ya kai 10, Annabi ya ce wadribuhum alaiha li ashirin. In ya kai shekara 10 baya sallah, Annabi ya ce ku dake shi. Ana mai duka ne na nan duniya irin dukan uba na tausayi, dan ya guje wa dukan mala'iku na gobe kiyama. Yanda ake kawo mutum likita, likita ya huda jikin shi, ai akwai ciwo ko babu ciwo? An sa allura an huda ne dan a raba shi da babban ciwo. A huda ka, ka biya kuɗi, ka yi kaza, ka yi kaza, saboda me? Abin da ake guje ma. Mutum na iya kamuwa da wani ciwo wanda likita zai auna ya ce dole sai an cire yatsar ko sai an cire kafar. Dangin za su biya kuɗin a cire kafar wani kuma a biya kuma a cire, eh, saboda a tsiratar da sauran. Haka shi ma Annabi ya ce a daki yaro in ya kai shekara 10 da a tsiratar da shi azabar gobe kiyama. Ina fatan fahimta. To shi yasa Allah ta'ala ya ce yu'rafu al-mujrimuna bisimahum fayu'khazu bin nawasi wal aqdam fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Hadhihi jahannam, wannan ita ce wutar jahannama, allati yukazzibu biha al-mujrimuna, wanda manyan masu laifi suke kareta. Shi yasa idan aka zo kiyama aka jefa su cikin wuta, sai Allah ta'ala ya ce afasihirun haza am antum la tusirun. Wai wannan da kuke cewa annabi da matsayi ne, wannan ma wutar da ku shiga tsayi ne, ko ba ku gani? Afasihirun haza am antum la tusirun. Allah ce islauha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Ku shige ta, gata nan, ku yi haƙuri ko kar ku yi haƙuri, sawa'un alaikum, duk ɗaya ne akan ku, kuma ba wanda aka zalunta. Innama tujzauna ma kuntum ta'maluna, ana saka muku ne abin da kuka aikata. Allah kyauta ƙarshen mu. To shine Allah ta'ala ya ce idan aka ce musu ga wutar jahannama nan sun fada, ya tufuna bainaha wa baina hamimin ah, suna kai kawo tsakankanin wuta da kuma ruwan zafi mai tsananin zafi. In ishirwa ta yi ishirwa, za su nemi a basu ruwa. In aka basu ruwan, mutum yana karawa a fuskar shi, naman fuskar shi gabaki ɗaya zai fada cikin makayi. Allah ce yuju isa sharab wa sa'at murtafaqa. Kwano ne daga wuta ke ɗauke da ruwan zafi, mutum domin ya sha ya rage yana meƙawa, fata fuskar shi gabaki ɗaya za ta koma cikin wannan wuri. Shi yasa wallahi damar da kake daga ka a raye ko ba karamar dama ba ce. In kana laifi ka tuba, in baka da'a ka dawo kai. Allah mai rahama ne, mai jin kai ne. Tsawon shekarun da kai, tsawon lokacin da kai kana ba daidai ba, wallahi in ka tuba Allah zai amshe ka, zai amshe ka. Kuma har Allah ma yana nuna masu tuban son su yake. Allah ce inna Allah yuhibbu tawwabin, sai ce wa yuhibbu mutatahhirin. Allah yana son masu tuba.
Yana son masu yawan tsarki. Allah kyauta ƙarshen mu gabaki ɗaya. Waliman khafa maqama rabbih.
ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wannan shine usulubi na Alkur'ani mai girma. Bayan Allah ta'ala ya ambaci wuta da siffa 'yan wuta da abin da ke kai mutane wuta, to waɗanda kuma suka kauce waccan hanyar suka bi hanyar Allah ne Allah ya tanada musu. Shi yasa Allah ta'ala ya yi wa annabi kirari ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. To bayan yayi akan me yake suna, ya zamanto yayi bayani akan annizara, yanzu kuma yake bayani akan albushara. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai albishir ne da gidan aljanna ga duk wanda ya bi Allah. To sai Allah ta'ala bayan yayi bayani akan hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha almujrimuna, sai dawo kuma waɗanda ba su ƙaryata ta ba, sun yarda akwai ta, sun yi abin da suka kauce mata, ina za su shiga? Waliman khafa maqama rabbih jannata. Duk wanda ya ji tsoron tsayuwa a gaban Allah yana da gidajen aljanna guda biyu, in ji Allah ta'ala. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban? Da wani ni'imomi ne daga cikin ni'imomin Ubangiji ku kuke karyatawa? Zawata afnan, ma'abutan itatuwa masu manyan rassa da inuwa me yake suna isassa, ƙasaitacciyar inuwa, shine zawata afnan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban? Fihi ma, a cikin gidajen nan guda biyu na aljanna, aina ne akwai idanun ruwa guda biyu, tajriya ne wanda suke gudana domin shayar da itacen da ke cikin aljanna. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban? Wani ni'imomin Ubangiji ne cikin ni'imomi masu yawa da Allah ya kuke karyatawa? Fihi ma, a cikin wannan gidajen aljanna guda biyu, min kulli fakihatin, kowane abun marmari, zaujani, akwai iri guda biyu. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban? Wane ni'imomi ne kuke karyatawa ya ku mutane da aljanu? Muttaki'ina ala furushi, ɗan aljanna muttaki'ina suna kishingida, ala furushi akan shimfiɗu, bata'inuha, shafin na ciki kawai, kamar wannan abu ba ga saman shi nan ba, to nan bayan inda ba a gani. Riga ba bayan ake gaban ake gani ba, cikin ai shine da dinki da komi ko. To sai Allah ya gayi abinda ma baya hutowa hili dan kai tunanin abinda yake hutowa hilin ya yake. Mutakina ala furushi bata'inuha min istabrak. Allah ta'ala ya ce cikin nasu, shafin na ciki alhariri ne mai kauri, inji Allah. To ya bayan yake?
اللهم اجعلنا منهم.
Kamar a zo da wani aka ce kai ya aka haka, ce baka ga komi ba, kaga sai ka jira ka ga komi ko. To sai Allah ta'ala ya ce shafin ciki yanzu wannan shimfiɗin da suke ciki yanzu wannan ba ga kan shi ba, bayan nashi na nan bayan inda ba a gani ba, amma cika damuwa da shi ba. Allah ta'ala ya ce bata'inuha min istabrak, alhariri ne mai kauri na musamman, in ji Allah ta'ala. Sannan idan sun cinki gidan nan me suke yi? Wajanal jannataini, ‘ya'yan itacen gidan aljannan nan guda biyu, Danin, kusa suke, inji Allah. Ai shine yatanawalu alqa'im wal qa'id wal muttaji. Wanda yake tsaye kai tsaye cira zai, wanda yake zaune ba sai ya tashi ba, wanda ma yake kishin gidan ba sai ya tashi ba. Shi sa wani wurin Allah ta'ala ke qutufuha daniya, ‘ya'yan itacen kusa suke. Allah ya ce kusa kuke, kulu washrabu, ku ci ku sha, hani'an, kukan kun ji daɗi wannan matsayi fa Allah, hani'an bima aslaftum fil ayyamin khaliya. Wannan sakamako ne na abin da kuka gabatar a kwanakin da suka wuce, shine zaman ku na duniya. Allah, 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 kai muke roƙo gabaki ɗayan mu, ya Allah, ka yafe mana, ka haɗa mu a gidan aljanna kamar yadda ka haɗa mu a nan. Wallahi idan bawa ya samu aljanna ya huta, duk wata wahala sai dai ta zama tarihi. Kaji wata rana ana ta tattauna, wai ni ina labari, kana ta ne lokaci kaza kaza, farashin kaza ya hau, farashin kaza ya sauka, wannan duk an wuce a nan duniya. Wani shekara kaza kai rishin lafiya, mu muna ta tsammani daga mun ji an ce ana tsammanin kai ne, ashe lokaci bai ba. Wallahi kana gani, amma gashi an kare. A kiyama Allah ta'ala dan ya nuna wa 'yan aljanna bayan sun shiga aljanna, dan ya faranta musu da rai, su kuma wa'ancan da a bakanta musu da rai, sai a zo da mutuwa da sura ta rago. Mutuwa da kake ci, wanda kowa yake tsoron ta, kul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Kana gudun ta za ku zo ku haɗu. Ai abin da kake ma gudu wanda yake bayan ka, to matsalar baka ganin ta ne, kana gudu ashe inda kake gudu can take. Sai ku haɗu in ajali ya zo. To sai a zo da ita a hilin kiyama, sai Allah ya ce ya 'yan aljanna, kun san wannan? Sai ya Allah, mun san ta, mutuwa ce. Ya ku 'yan wuta, kun san wannan? Za su ce mun san ta, mutuwa ce. Sai Allah ta'ala ya sa a yanka ta. Kiyama kenan, mutuwa ta mutu. Inda farin ciki da murna da jin daɗi na iya sa mutum ya mutu, to da 'yan aljanna sun mutu saboda ganin halin da suke ciki na jin daɗi. Ba tsuha, ba mutuwa, ba huta, komi. Kana shiga aljanna, mai shekara 70 ya dawo ɗan shekara 34, mai 18 ya dawo 34, wanda ma yake yana da wata kaza ya rasu ya dawo ɗan 34, sai a shekarar miliyan 50 yana na 34, ba ragi ba ƙari. Amma yanzu kana nan wani ya duba ya ce wani ya fara ganin fari a gemu ka, ba can ba, a nan ba magana tsufa. To shine anan Allah ta'ala ya ce waliman khafa maqama rabbi, wanda ya ji tsoron tsayuwa a gaban Allah, kuma wallahi sai an tsaya a gaban Allah. Isa Allah ce yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tsaya a gaban ubangijin talikai shine Allah. Allah kyauta ƙarshen mu. To shine Allah ce wanda ya ji tsoron tsayuwa a gaban Allah yana da aljanna guda biyu. Ya ake jin tsoron tsayuwa a gaban Allah? Shine tanada wannan rana aiki nagari da kuma barin abin da Allah baya so. In kai haka, ka ji tsoron tsayuwa a gaban Allah. Ai dama ɗan adam ba wai ba zai tsaya ba ne, a zai je a gaban Allah, kowa sai ya je. Amma tsoron tsayuwa a gaban Allah a ce ma me yasa kai laifi kaza, yasa kake kiyayewa, kake taka tsantsan, me yasa ba kai kaza ba, shi yasa kake ƙoƙarin kai farilla, kai nafila. To wannan shine khafa maqama rabbi. Sannan babban abin da ke sa mutum ya samu irin wancan shine nisantar son zuciya. Ba abin da ke kai mutum halaka ya kaskantar da mai daraja tun a nan duniya irin son zuciya. Son zuciya. Shi yasa Allah ya ce masu imani, wa amma man khafa maqama rabbih wa nahaa nafsa anil hawa, wanda ya ji tsoron tsayuwa a gaban Allah ya hana rai abin da take so. Sai Allah ce fa innal jannata hiya al ma'wa, aljanna tace makomashi. Allah ka sanya mai cikin ya aljanna. Shi Allah ta'ala ya ce wa amma man khafa wa liman khafa maqama rabbih jannatan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. A yau duk mutumin da yayi kaza yayi kaza, sai ka ya ce yana ƙoƙari yayi jardin, yayi kaza yayi kaza. Ko a gida ne, in gida ya kai gida sai an yi shuke-shuke, ɗabi'ar da Allah ya halicci adam ce. To sai Allah ta'ala ya sanya su wa'annan gidajen aljanna guda biyu zawata afnan, suna da itace manya-manya masu inuwa. Ba wai rana ke ba, a'a, inuwa ce irin ta ni'ima, ba zafi rana. Ai annabi Adam da aka shigar da shi, Allah ce mishi yayi inna laka alla tajua fiha wala ta'ra, ba za ka ji yunwa ba ko ba za ka yi tsireci ba, ma'ana kayanka ba zai koke barantana ya tsage ko wani abu. Wa annaka la tazma'u fiha, ba za ka ji kishirwa ba, wala tadha, kai ko zafin hantsi ba za ka ji ba. Wannan haka aljanna take. To shine Allah ta'ala yake zawata afnan. Wannan afnan din manya-manyan itatuwa masu manyan rassa.
Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo yana magana akan wata itaciya da ake kira suna tuba cikin itacen aljanna. Annabi ya ce mutum zai hau abun hawa tafiya shekara 100, ko doki ko raƙumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abun hawa mutum zai je sai ya yi shekara 100 bai wuta da ƙarƙashin itaciya guda ɗaya ba. Kuma a nan duniya za ka yi samun iccen da yake ga inuwa amma ba ɗiyan icce ba za ka ci. Yanzu duk zafin da ake, sai dai ka zo ka jika ƙarƙashin maina ka zauna, amma maina ya ci, akwai inuwa amma ba zai ciwu ba. To banda itacen aljanna, su ba haka ba ne. Ga inuwar, sannan ga 'ya'yan itacen mataki mataki. In kana tsaye akwai wanda yake sama yake cira kawai zaka yi, in kana zaune ma cira zaka yi. Wanda ya kishin gida dan ba barci a aljanna, ba barci ne ce haka nan, ba barci ƙwarai. Ba a so wani jin daɗi ya wuce ka. Ba a so wani jin daɗi ya wuce ka kana barci. A nan duniya ne ake barci. Akwai sahabin da ya ce, ya Rasulullah, a aljanna ana barci? Annabi ya ce ba a barci. Me yasa? Annabi ya ce barci mutuwa ce karama, shi yasa aljanna ba a barci. Dan adam ba wahala ba komi. To shine Allah ya ce zawata afnan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Fihi ma aynani tajriyan, a cikin su akwai ainani, idanun ruwa guda biyu, tajriyani, waɗanda suke gudana domin shayar da itacen aljanna. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Fihi ma min kulli fakihatin zawjan. A cikin aljanna wannan guda biyu, dukkanin wani kayan marmari akwai nau'i biyu. Idan za a kawo maka banana, to ita ma nau'i biyu ce. In za a kawo maka dabino, shi ma nau'i biyu ne. In ka ce kankana kake nema, ita ma nau'i biyu ce. Misali, wanda zai ce ya za a yi nau'i biyu? Ƙwarai, bari a buga misali ɗaya da za ka iya ganewa. Dabino akwai ɗanye, akwai busasshe, shine zaujani, wanda ɗan adam zai iya ci. Akwai abin da yake zaka gan shi gashi nan yayi kama ɗaya, amma in ka ɗanɗana kamar ita ce, amma in ka ɗanɗana zaka ji wannan zaƙi gare shi, wannan kuma garɗi gare shi. Duk abin da ake kira da suna kayan marmari to kala biyu ne. Amma idan aka kawo na sahi, aka kawo abinci da rana, aka sake kawowa lokacin da aka nema aka yi wannan, sai ɗan adam ya ce kai irin na ɗazu ne. A'a, wa utubihi mutashabiha, an zo da shi ne mutashabiha, ai fi shakli wal launi la fi ta'am. An kawo shi mai kama da juna ne, amma in ka taba sai ka ɗanɗana sai ka ce shi ba shi ba ne, kama ce suka yi. Abdullahi ibn Abbas, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yake cewa duk misalan da Allah yake bugawa, ana buga misali ne da abin da ɗan adam hankalin shi zai fahimta, amma na lahira ɗanɗanon shi in zaƙin ne ba irin na duniya ba ne, ya lullunka shi. Ɗanɗanon ba ɗaya ba ne. Na nan duk abin da ka zo ka kawo, in ya ɗauki wani lokaci yana iya lalacewa, haka ne? Ka ji an ce wannan ya tsufa, ya ware gunguna, wannan ya yi yauƙi, ya yi kaza, ya yi kaza. A na aljanna ba wannan ba ne. To Allah ta'ala ya ce fihi ma min kulli fakihatin zawjan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Ƴaƴan itacen da ke cikin gidan aljanna da za a kawo, dan adam idan ya gani zai gane, baya tambayar komai. Domin in aka zo kiyama aka hisabi, aka ce 'yan aljanna su je aljanna. Yanzu yau aka kawo ku garin nan baka san kowa ba, ka sabka, in mota ce ta kawo ka, a STM ce ta sauke ka, baka san gidan kowa ba, zaka mutumin baka taba haɗuwa da shi ba, kake so ka tambaya, sai ka tambaya wai ina ne gidan wani, wani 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 mai abu kaza, yi wani adres aka baka, an ce anguwa kaza ne, a anguwa kaza, sai dai ka tsaye da dan nafi ko ka tsaye da dan taxi ya je ya kai ka, haka ne? Sai da ka nemi wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yan aljanna idan aka je gobe kiyama sun san gidajensu na aljanna sama da sayan da suka san gidajensu na nan. Yanzu nan ga mu gabaki dai, duk wanda aka tashi ba wanda zai tambaya wani ina ne gidana, kowa gidan shi zashi, saboda ya sani. To ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yan aljanna idan aka taso a hilin kiyama ana gama hisabi, waɗanda za a ma hisabi an yi hisabi, sauran dai an tsallake sirati, daga an tsallake aka ce a ba a wannan aljanna ka san gidanka sama da yadda ka san gidanka na duniya. Allah ka sanya mu daga cikin aljanna. To shine Allah ta'ala bayan yayi bayani akan abin da za su ci, to ɗan adam yana da buƙatar ya kwanta ya huta, sai ce muttaki'ina ala furushin bata'inuha, suna kishingide ala furushin akan shimfiɗu.
Sai Allah ce bata'inuha, bayan cikin kawai, min istabraqin, na alhariri ne mai kauri, wa janal jannatayn dan, da kuma 'ya'yan itacen gidajen aljanna na guda biyu suna kusa, ba su da buƙatar sai an ciro sa, ba su ka taso ka ciro ko ka buƙaci zailo ko na ba, babu wannan ba aljanna. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, da wasu ni'imomi ne daga cikin ni'imomin Ubangiji kuke karyatawa? Ƴan uwa masu daraja, da aka zo ake magana akan fihi ma ainani tajriyan, wa'annan ainan ɗin nan ba su kaɗai ba ne ake keɓancewa, kamar yadda za mu zo mu gani a karatu na gaba bi iznillahi jalla wa ala, game da anharul janna. Allah ta'ala ya ce masalul jannati allati wu'ida al-muttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Allah ta'ala ce misalin aljanna da aka tanada wa mu'minai, akwai ruwa wanda baya lalacewa saboda gudana yake, akwai nono madara wanda duk jimawa da za ta bata canzawa. Kuma wannan madara ba wai kofi ne ba ne a zubo ne a ya ishe ka a wuce gaba, a anha korama ce. Yanda nan yanzu koma dubu kake jona generator ka ja ka jinka jika shinkafa ka ko ba wucewa yake ba, yana tahiya. To idan ka zo na zaka isko ruwa, wannan kuma madara ce, wannan kuma zuma ce take gudana. Ba irin zuma wannan ba, wani masu kari ce zuma ce, a can zumuwa ce, tanzilun min rabbil alamin. Kuma ba a cikin kwano ko a cikin bokiti ko a cikin wani abu, a gudana take yi. Sai ce wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin, da kuma wata ƙorama ta giya mai daɗin sha ga masu shanta, giyar lahira ba ta duniya ba. Babban abu ma da ke da kai, annabi ce duk wanda ya sha giyar duniya ba zai sha ta lahira ba. Sauran abubuwan ka sha madara, ka sha zuma, ka sha kaza, ka sha kaza, amma wannan to kwalilan. Wani zai ce to ai jin daɗin ya rabu. Eh, Allah ta'ala yana nuna wa ɗan adam, Allah ya karrama ɗan adam da hankali. Idan ya siyo hauka ya sa ma kanshi, duk wanda ya sha ƙwaya ai mahaukaci ne. To zuwan nan kenan duk wanda ya sha ya ƙare? A ba haka ake nufi ba. Wanda ya mutu yana shan ta bai tuba ba, to ko da ya yi kaso a wuta, in ya zo shiga aljanna waccan ba zai sha ba. Amma wanda ya tuba tun a nan duniya, a tiramol yake sai daina, yana shan shisha ya tuba, giya yake sha sai tuba, tuba na gaskiya, at-ta'ibu min dhanbi kamar la zamba la, wanda ya tuba daga laifi kamar wanda bai laifi ba. Ina ba zan fahimta. Ana magana ne akan wanda yana shan giya bai tuba ba, ya mutu ya je iske Allah, aka je aka auna yana shan giya, amma kuma aka tare ladan shi ya fi zunubin shi yawa, zai shiga aljanna amma ba zai sha giya aljanna ba saboda ya shanye tara. Sannan abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayani akan alhariri. Duk wanda ya sa shi a nan duniya to ba zai sa shi a gobe kiyama. Shi ma Allah ya da karatu na gaba za mu zo mu bayani akan libasu ahlil janna, kayan yan aljanna ya suke, wani iri ne, kuma ya ake a same su. Ana nuna mu lokaci yayi domin amsa yan tambayoyi. Abinda muka faɗa daidai, Allah ta'ala ba mu lada. Abinda muka kuskure, Allah mu sauke ya fi mana. Allahumma amin. Wa alaikum salam. Wannan matsala ce da tana yawan faruwa, tana da buƙatar ƙarin bayani akan mutane su bambanci. Ba inda Allah ya ce ku daidaita tsakankanin matan ku, ce akai ku yi adalci tsakanin matan ku. Adalci daban da daidaito daban. Ina ba zan fahimta. Me adalci? Shi ba wa kowa abin da yake da buƙata. Abin da yake da buƙata. Ita ma'aikaciya ce, ya san ma'aikaciya ce, haka aka shaɗin aka yi aure. Ina fatan fahimta.
Ko kuma a'a, kafin a yi auren haka, ko kuma bayan an yi auren ya ce zai za ya ce amince, yake ɗauka yana kai ta a mota. Asalin ta idan ku ba ku ji ba, mutum ne yake da mata guda biyu, ɗaya ma'aikaciya ce ga wani gari take kusan kilo 3, zai je ya kai ta kullum. To ita ma wacce wanda ba ta aikin sai ta ce abin da ake kashewa ana kai wance, ita ma dole a bata, ba haƙƙinki ba ne a musulunci. Ga tambayi guda uku. Idan ta yi rashin lafiya aka yi evacuation daga nan zuwa Tunisia, aka yi mata magani, aka kashe mata miliyan 10, in aka zo sai an baki 10? Ku tambaye ta. Bukata ne ta ko ba buƙata ba ne? Buƙata ce ta sa. Idan aka zo ke kina da yara biyar, ita ta riga ki zuwa tana da yara 10, adadin abin da aka bata na sabuli ke ma haka za a baki? Ya sayo mata shadda mita 5, ke aka so miki shida, daidai wa daidai ake yi? Ba haka ba ne a musulunci. Menene yake dole? Ka sayo mata firigo, ni ma sayo mini. Ka kai ta haji, ni ma kai ni haji. Ka yi mata ɗinki, ni ma imin ɗinki. Hatta da 'ya'ya, wurin yin adalci tsakankanin su ba ci aka a daidaita ba. Wannan tana da yaronta mai shekara 4, wannan kuma tana da ɗanta mai shekara 20. Mai shekara 20 ba mamaki ya buƙaci yadi 4 domin yi mai kaya, haka ne? Shi kuma wannan mai shekara 4 ba mamaki yadi 1 ke buƙata. In ka ce za ka yi daidaito ne, to da wa za a auna? In aka ba shi yadi 1, shi babban sai dai rawani. Shi kuma wannan yadi hudun in aka ɗinka mai faɗuwa zai rinka shi. Haka ne ko ba haka ba ne? To yana da kyau mutane su iya fahimta addini cewa ya yi adalci, bai ce a daidaita ba. Ina ma zan fahimta. Gidajensu daban-daban. Wannan tana da yara biyar, wannan yaron ta ɗaya. Idan ka kawo shinkafa gidan da ke da kwai yara biyar, in ya ƙare sai ka ce a'a, na wance bai ƙare ba na sayowa. Ko kuma a'a, na wance ya ƙare shi yasa ka sayo, nan da ka zo bai ƙare ba sai ka ce dole sai ka sake sayowa. Kaga ya zama almubazzaranci kenan. Yana da kyau mutane su iya bambance addinin musulunci. Abin da aka ce ayi shine adalci, aka ce ayi shine adalci. Wannan tana ci kaɗan, sai ka ce a wance dama a sati take cin buhu. Wannan tana ci kaɗan, sai ka ce a wance dama a sati take cin buhu. Allah ke ƙarshen mu.
Mai tambaya yake cewa, yace mace da take takaba tana iya zuwa makaranta?
Mace da take ta kaba tana iya zuwa makaranta? A sai ta kare. Bai halatta ta huta daga gida ba sai da uzuri mai ƙarfi. Babu wanda zai kawo mata abinci, babu mai iya kulawa da ita, ta fitar domin ta je neman abinci na dole. Wannan shine. Wannan yana daga cikin abubuwan da muke fatan Allah ya sa a kawo canji ko gyara a tsarin da ake na refondation. A ce ma'aikaciyar gwamnati duk wanda mijinta ya rasu za ta tsaya ta yi arba'ata ashhurin wa ashar, ko kuma a'a, in tana da juna biyu, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Duka wannan yana daga cikin abubuwan da in Allah ya yarda ake fatan a ce a samu canji a cikin wannan. A ce daga mace ta mutu ɗan lokaci kaɗan ta gama congé na maternité, shi ma za ka isko copier-coller ne muka yi. Yaya tura suke shi ne muke yi, alhali addinin mu daban, nasu daban, ɗabi'un mu daban, nasu daban. An jima ana yi. Kar mutum ya zama ne lokaci kaɗan za a iya gyara, ba yiwa ɓanna ce ake iya lokaci ɗaya, gyara sai a hankali. Muna fatan Allah ba da ikon yin gyara. Na'am.
Wannan yake tambaya kamar guda uku ne tambaye shi, ya ce idan mutum yana cikin banɗaki ya ji an ma manzo Allah salati, yana iya mai sai ya ji an kama sunan manzo Allah yana mai salati. Kuma na biyu ya ce kamar idan mutum ƙane ya saki mata, idan ta ida idda, yayan yana iya aurenta. Ɗayan kuma ya ce wani malami ya ce musu idan aka shiga aljanna ana fitowa a ga Allah, ya ce ya ne magana ne?
Cewa idan mutum yana cikin banɗaki ya ji an kama sunan manzo Allah, yana iya cewa sallallahu alaihi wasallam? Ban sani. Tambaya ta biyu, cewa idan yaya ya saki mace ta ƙare idda, ƙane yana iya aura? A musulunci ya halatta, amma a kiyaye zumunci. Ku lura da abu guda ɗaya. Idan yaya ko ƙane ya rasu, wani lokaci mutum yana auren yayan shi ko ƙanin shi don ya kula da 'ya'yan. Ana yi ko ba yi? Yanda su matan in mace ta rasu ake aura maka ƙanwa, ana yi ko ba yi? Ana yi. Allah ne ce wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf.
Ko a matan su kansu, in ka rabu da yayar, kana iya auren kanwar, wanda yana da wahala, amma magana halarci muke. Abin da yake halal daban, abin da kuma yake iya aikatuwa da ina ma zan fahimta. Saboda yanzu wannan da yake magana an saki ya aura, kai ka san sai in ka ji bugu a cikin duhu ko baka ga kowa ba, ya kamata ka san waye bige ka. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma fa a shari'ance ba laifi ba ne. Ana iya samun yaya ko kanin da ba damuwar shi ba ne wannan. Amma yana da kyau kullum mutum ya rinka duba menene maslaha. Abin da aka ce ya halatta ba wajibi, wajibi shine wanda za a yi, amma abin da ya halatta in zai iya haifar da wata barna sai mutum ya bar shi. Wallahu a'lam. Tambayar shi ta uku cewa in an shiga aljanna za a huto domin ganin Allah, yan aljanna za su ga Allah ne suna cikin aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan yan aljanna sun shiga aljanna, Allah zai tambaye su, me kuke so in ba ku? Sai su haba Allah, wasu suna wuta, mu muna aljanna, me za mu nema? Allah sai ce daga yau ina lamunce muku, na yarda da ku, ba zan yi fushi da ku ba. Bayan an ɗauki wani lokaci sai Allah sake tambaye su irin wannan tambayar, sai su ya Allah, wasu suna wuta, muna aljanna, ka yarda da mu bayan ka yi fushi da wasu, ya Allah me za mu nema? Annabi ya ce sai Allah ya yi shamakin da yake tsakanin shi da bayi, sai su ga Allah. Annabi ya ce ganin Allah zai mantar da su duk daɗin da ke cikin aljanna, kuma za su ƙara haske. Allah ya ce wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira. Amma a nan duniya ba wanda zai ga Allah. Duk wanda ya ce ma ya ga Allah, ba Allah ya gani. In kuma ya ce ma ya ga Allah, ce sifanta mashi. Allah ya ce laysa kamislihi shay. In ya zo sifanta ma, bai sai siffanta ma wani abu wanda yake wajen hankalinka ba. Annabi Musa alayhi salam da ya ji daɗin maganar Allah, Allah ya ce wa kallama Allah Musa taklima, inni stafaituka ala nas bi risalati wa bi kalami. Ya kai Annabi Musa, ka sani na fifita ka akan sauran mutane ta hanyar saƙonni da nake baka da kuma magana da nake kai da kai kai tsaye. Annabi Musa da ya ji daɗin magana Allah sai ya ce rabbi arini anzur ilayk, ya Allah nuna mun kai in ganka. Allah ya ce lan tarani, a nan duniya ba za ka taɓa gani na ba, walakin yanzur ila aljabal, ka dubi ga can dutse, ka san dai ai dutse ya fi mutum ƙarfi. Walakin yanzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, ka dubi wannan dutsen zan bayyana, in ya tsaya a inda yake kai ma kana idin ya. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakka. Lokacin da hasken Ubangiji, hadisi ya tabbata, kamar yadda ka san tsinin allura, haske ne zo ya taɓa wannan dutse, sai ga dutsen ya baje kamar garin kwalli. Wa kharra Musa sa'iqa, Annabi Musa ya faɗi a sunu. Annabi Musa shi ake ma kallon na uku a cikin manzannin Allah gabaki ɗaya, shugaban halitta, shugaban annabawa da manzanni, wanda Allah bai taɓa yin halitta mai daraja irin shi ba, har mala'ika Jibril bai kai shi ba, shine Annabi Muhammad. Mai bi mishi shine Annabi Ibrahim alayhi salam, na uku shine Annabi Musa alayhi salam. Mai wannan matsayin ya ce zai ga Allah a nan duniya, Allah ya ce a'a. Dan haka duk wanda ya ce ma ya ga Allah a nan duniya, faɗi ne. Amma idan aka shiga aljanna, Allah ya ce wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo fassara wannan aya, lil ladina ahsanu husna wa ziyada, waɗanda suka kyautata aiki suna da kyakkyawan sakamako shine aljanna, wa ziyada da kuma ƙari. Me ƙari akan aljanna? Sai Annabi ya ce shine ganin Allah. Dan haka ba sai an huta ba, a cikin aljanna za a ga Allah. Tambaya ta ƙarshe, lokacin ya tafi.
Akwai guda.
Na'am.
Malam ya ce kamar a ƙauye ne wai aka sa Kur'ani cewa duk wanda ya yi zina da matan wani ko ya yi akan Kur'ani. Wai to ya hukuncin bayan an sa mutum ya yi?
A ƙauye ne aka sa Ƙur'ani akan duk wanda ya zina da matan mutane akan Ƙur'ani. Me hukuncin wanda ya yi bayan an sa Ƙur'ani? Zai ga abin da zai biyo baya. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Marasa lafiya daga cikin ya Allah ka waɗanda suka riga mu rasuwa, Allah ka yafe musu, da sun ta zo ka samu cika da imani. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da damuna mai albarka a wannan ƙasa ta mu, ƙasashen musulmi gabaki ɗaya. Bukatun mu na alheri ya Allah ka biya muna, dukkanin kurakurai Allah ka yafe muna, kamar yadda ka tara mu a nan ya Allah ta'ala ka yafe muna zunuban mu, ka tara mu gidan aljanna. Waɗanda suka ga musu Allah ka yafe musu, idan rasu mu ta zo ka samu cika da imani. Subhana.